Kamar yadda wasu da yawa suke nan a social media, zaka zo ka yi magana, kuna ganin abin da ya faru a wato ainihin azumin bara, muna tafsiri a nan wajen. Muna tafsiri a nan wajen lokacin da na zo ne bayani akan matsayin takalmin annabi bai fi kowa ba. Me ya faru? Wasu jahilai a cikin social media har da tsofin mawaka da sauransu suka fito suke ƙoƙarin su yi sharhi akan abin. A lokacin nake magana akan cewa duk wanda yake so ya je yayi magana akan wani abu na addini, tafi ya je yi karatu. Ba a zama malami da ɗaukan kaset din malami kawai ka saurara kana kan gadonka, baka san makaranta ba, baka kama hanyar makaranta ba, baka je wajen karatu ba. A banza manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa hadisi a Muslim ya ce man salaka tariqan yaltamisu fihi ilm sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Ka je ka kare a kida da rawa da waƙa, kuma a zo malami yayi magana ba kai ne da ka masa sharhi akan wannan. To ba a da'awa da jahilci. Lokacin da ka buɗe shafinka a Facebook, ka buɗe shafinka a TikTok, kake so ka dinga fitowa kai sharhi, ka tafi makaranta ka je kai karatu. Mu ma karatu muka je muka zauna muka yi, kuma karantar da mu aka yi. So saboda haka kai ma ka je kai karatu, ka je kai karatu tukunna. Ba ka zo kai ne mai fashin baki akan abin da malamai suka faɗa ba, alhalin littafi ba za ka iya karanta shafi ɗaya ba, Ƙur'ani ba za ka iya buɗewa ka karanta shafi biyu masu kyau ba, ba za ka iya ba. To wannan kenan. Saboda haka dole ne ya kasance da'awan da ilimi ake, ba da jahilci ba. Kuma da'awan ana yin ta ne da manufa. Ina ka sa gaba, ina kake so ka je akan da'awar. Magabatanmu na ƙwarai dukkaninsu sun kafa manhajin da'awar ne akan akwai abin da suke so su riska. Shi yasa Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, yayi da'awa ce mai manufa, da'awa ce ta gyara zuciyar mutane, da'awa ta fada da bid'a da kafa sunna. Kuma Allah madaukakin sarki ya taimake shi, duk da cewa Allah bai sa ya ga ta goma shi cikin ta gomashin da'awarsa yana rayuwa aka kashe shi, amma yayi nasara akan abubuwa da yawa a jihar Kano. Ya yaki bid'a, an wayi gari masallatayyan sunna sun yawaita. Kuma wannan dukkanin samarati ne daga cikin samarati na menene da'awarsa. Duk wani malami zai yi kafafa cikin malaman sunna a Kano a yau da yana takama ne ƙarƙashin inuwan wa? Inuwan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano da shi da wa? Da Sheikh Ahmad Bamba. Duk hasadarka, duk hasadarka, duk bakin cikinka, wallahi tallahi a matsayinka na malamin sunna kana takama ne duk iliminka, ba professor ba ko emeritus ne kai, wallahi kana takama ne ƙarƙashin inuwan Sheikh Jafar akan gwagwarmaya inda a jihar Kano ne. Saboda ko Sheikh Ahmad Bamba bai gwagwarmaya da wane da Sheikh Jafar yayi ba. Sheikh Ahmad Bamba yayi gwagwarmaya ne ta dirasa na zama a ƙasa, sai karatu ya zo kan abu a karantar. Akwai bambanci tsakanin gwagwarmayar dirasa da gwagwarmaya ta kafa addini. Yawa. So gwagwarmayar kafa addini ita ce gwagwarmaya da take fuskantar ƙalubale. Za ka yi da sarakuna, za ka yi da sarakuna, za ka yi da gwamnoni, za ka yi da munanan 'yan kasuwa, za ka yi da bokaye. Duka wayannan kowa abokin gabanka ne. Yawa. Kuma kowa damuwarsa zai faɗa da kai ne. To wannan tana da bambanci da mene mu saka littafi sai karatu ya zo kai a karanta mas'ala. To wancan shine gwagwarmaya wanda magabata na ƙwarai suka yi shi. A cikin su akwai masu gwagwarmayar littafi lallai. To amma wancan gwagwarmaya irin na su Sheikh Jafar, to shine gwagwarmaya na kada waje wanda yake daga al'umma ya canja mata kwakwalwanta a lokaci guda. To kuma wannan shine abin da ita gwamnati azzaluma ba ta so. Irin gwagwarmayar da su Ibn Taymiyyah suka yi kenan, gwagwarmayar da su Muhammad bin Abdul Wahhab suka yi kenan, gwagwarmayar da su Imam Malik suka yi, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i da sauransu. Yawa, Allah ya samu dace. To saboda haka irin wannan gwagwarmayar ana yin ta ne da hadafi. Gwagwarmayar Sheikh Albani Zaria, da Allah ya bashi tsawon rai Sheikh Albani, ina tabbatarwa da Allah madaukakin sarki ya bawa Sheikh Albani Zaria tsawon rai akan da'awar da yake aka samu shekara 20 yana yin irin wannan, da yayi revolution a Najeriya. Da ikon Allah da an yi revolution a Najeriya. Saboda ya ɗauko hanya, kuma wannan abun shi miyagun 'yan siyasa da miyagun shugabanni da azzalumai suka duba suka kashe shi. Shi yasa har gobe muna Allah ya isa, an cutar da mu, an cuce mu. Yawa, lalle Allah madaukakin sarki ya rubuta Albani ba zai wuce wannan ranan ba, amma an cutar da mu. Albani ya ɗauko hanya na revolution da kawo canji wa Najeriya gaba ɗaya, amma mai ilimi da sanin ya kamata kawai kaɗai yake iya gane wannan.
Da ya shekara 20 an bar shi a haka, da Darul Hadis sai ta yi revolution a Najeriya. Za ta tara makaranta both side, za ta yada su a sassan Najeriya ta ko'ina, ta fuskan da za a samu gwamnoni a cikinsu, sanatoci, reps, har shugaban ƙasa sai an samu. Ta fuskan da yana zaune akan kujeransa za a kawo canji a Najeriya da ikon Allah. To amma insha Allah ta'ala watan wata rana za a yi, in Allah ya yarda za a yi. Saboda haka shi yasa aiki yake gaban ɗaliban Darul Hadis. Wannan manufar a yi ƙoƙari a ci gaba da yaɗa ta har Allah Maɗaukakin sarki ya kai ta tudun na tsira. Ɗaliban da suke tasowa suke karatu a Darul Hadis, kar ya zama kawai a karɓi kuɗin makaranta a karantar da su ne, zamo akwai manufa kamar yadda malam ya fara abin. Yaran a dinga sa musu manufa, ba zallan ilimi ba. Manufar ya zamo suna da manufa na cewa a nan gaba za su iya yin wani abu a addinin musulunci. Kuma Allah ya taimake su, ɗaliban da suke gudanar da wajen, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake su ya ƙarfafe su. Saboda haka, ganin haka, wala yumkin liman yaftaqir ilayhi an yu'tiya ghayrahu min al-ilmi wal fahmi sahih. Babu yadda za a yi kayi da'awar salafiyya, kayi da'awa akan manhajin Ahlus sunna da jahilci. Dole ana buƙatan karatu mai zurfi, kuma ana buƙatan bincike da yawan karatu. Ka dinga bincike, ka leka can, ka leka nan, kayi karatu a nan, kayi karatu a can. To wannan zai sa insha Allah ta'ala ya zama tafiyar da kake tafiya ce mai fitila, kana haske, kana kallon gabanka. An ji wannan? Wannan kenan. To wannan zai kai mu izuwa ga mu bincika littafin al-Ibana. Wannan littafi na al-Ibana an shari'atil firqan najiya wa mujanabatil firqal mazmuma, littafin Ibn Battah, wanda aka haifa, wanda ya rasu kai shekara ta 300 da nawa? Da 87. Kaga yanzu yana neman shekara 1100 da wasu abubuwa da rasuwa. Bari mu ji aqidan magabatanmu shekara 1000 da ya gabata. Abubuwan da muke karantawa ɗin nan, shin zafin kai ne ko kuma akwai shi? Yawa, ka san mun zo muna magana sai kai su Malam Jamilun nan sun fiye zafi, sun fiye kaza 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 kaza. So ga magabatan mu shekara 1000 me suke fada? A cikin wannan littafi na Al-Ibana a mujalladi na 2 yana fada a shafi na 361, ya ce babu bayanil imani wa fardihi, babi da dai magana akan bayani akan imani wa fardihi, da yadda aka farlanta maka, aka wajabta maka yin imani, wa annahu tasdiqun bil qalbi, kuma ka gane shi imani gaskatawa ne a zuciya, wa iqrarun bil lisani, ambato ne a harshe, wa amalun bil jawarihi, kuma sannan aiki ne da gabobi, wal harakati, da kuma wato ainihin motsi a gani a ƙasa. Sannan kan kace kana da imani, mu gani a mene? A ƙasa. La yakunu al abdu mu'minan illa bi hadhihi salas. Bawa baya zama mumini sai da wayannan abubuwa guda uku. An ji wannan? Qala shaykh, malam ya ce ila muku sani rahimakumullahu, Allah ya muku rahama, anna Allah jalla wa anna Allah jalla thana'uhu, lalle Allah madaukakin sarki wanda girman sa da buwayarsa ta girmama, wa taqaddasat asma'uhu, sunayensa sun tsarkaka, farada 'ala alqalbi alma'rifa bihi, ya farlantawa zuciya ta san shi. Dole ne a matsayinka na mumini musulmi ka san waye Allah, wa tasdiqu lahu, ka gaskata wane ne Allah, wa li rusulihi, ka gaskata manzanninsa, wa li kutubihi, ka gaskata littattafansa, wa bi kulli ma ja'at bihi sunna, duk abin da sunna ta zo da shi ka gaskata. Kaji wannan? Wa 'ala al-alsuni an-nutuq, akan harshenka ka ambata wannan abun, ka ce kai Ahlus sunna ne. Kar ka kuskura ana magana ka ce kai baka da aqida. Kar ka kuskura ka ce kai Ahlus sunna ne. Kai Ahlus sunna ne, kai musulmi ne. An ji wannan? Wal iqraru bihi qawlan, sannan ka gaskata wannan a bakinka, ka tabbatar. Wa alal abdani wal jawarihi wal amal, akan gaɓoɓinka da jikinka ka yi aiki da shi. Bi kulli ma amara bihi, duk abin da Allah ya umarni da shi, wa faradihi, kuma ya farlanta shi, min al'amali, na ayyuka. La tajzi wahidatan min hazihi illa bi sahibatiha. Lalle ku gane wannan abun ba a raba shi da dan uwansa. Wannan abubuwan da muka faɗa dukkaninsu baka zama cikakken mai imani sai ka haɗa su a waje ɗaya. Ka faɗa da baki, ka gaskata a harshe, kuma ka yi aiki. Dole sai ka yi aiki. Saboda duk wanda ya fito yake cewa shi mai imani ne, shi Ahlus sunna ne, amma yana maja, a manhajin magabatan mu Ahlus sunna ne shi? A'a.
Ba za mu ce masa dan bid'a ba, amma dai muna ahlus tsumma ne shi. Ba ahlus sunna ba ne ba. Ahlus sunna na ƙwarai baya haka. Ahlus sunna na ƙwarai baya hada kai da dan bid'a. Dole idan bakin sa ya faɗa, harshen sa ya furta, to za a gani aikin a ƙasa. Dole a ga aikin a ƙasa. A jiya kuma mun yi bayani akan ya da ya ga aikin a ƙasa shine sai an hada wajen mu'amala, wajen sanin ya kamata da sauransu. Saboda haka sai ya ce a can gaba sai ya ce summa la yakunu aidan ma'a zalika mu'minan hatta yakuna muwafiqan lis-sunna. Ka sani a matsayinka na ahlus sunna fa baka zama mumini sai ayyukanka sun dace da irin aikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An ji wannan? Fi kulli ma yaquluhu wa ya'maluhu, akan duk abin da kake faɗa da abin da kake aikata shi. Shi yasa muke cewa ku yi riko da sunna, ku zauna akan sunna dai, ku guji maja, banda haɗin baki, banda haɗin baki da ƴan bid'a. Ku je ku zauna a matsayin ku. Me dalili? Saboda wannan manhajin magabatan mu ne shekara 1000 gashi nan a cikin al'ibana. Gashi nan a cikin al'ibana. Haka magabatan mu suka rayu. Haka suke rayuwa. Haka suke rayuwa. An ji wannan? To saboda haka kenan ashe kaga sai abin ya dace da mene? Sai abin ya dace da sunna. Sai abin ya dace da sunna. Wannan kenan. Saboda haka maganar da malam yayi a nan wajen magana ne mai kyau ƙwarai da gaske. Saboda haka dole ka nemi ilimin shari'an kuma ka sanya ake gudanar da ilimin. An ji wannan? Abu na biyu, tawjihu da'awa ila al-aqidati sahiha. Ana so ka fuskantar da da'awarka zuwa ga aqida ta ƙwarai, kuma ba wata aqida da ake fara kira akan ta irin aqidar la ilaha illallah. Duk wani abin da zaka yi shi in baka fara da'awarka da tauhidi ba, aikin banza kake yi. Saboda shine abin da duk wani annabi ya fara da shi. An ji wannan? Kuma manhajin magabatan mu ne. Ta ina za mu gane haka? Tawo cikin sharhu sunna na Imam al-Barbahari. Wannan mai littafin Imam al-Barbahari ya rasu shekara ta 329. Yau yana da shekara nawa? Shekara 1100 da wasu abubuwa ko da rasuwa shi ma. Haka ne? To bari mu ji shekara 1100 da wani abu. Shin cewa aka yi ku malamai ku zo ku dinga wa'azin mata? Eh? A kira ka amma kuɗin jirgi, kamar yadda nake faɗa, wani malami, wai malamin sunna ne fa, aka masa kuɗin jirgi ya tafi har wata ƙasa daga ta nan Uganda ne nake tsammanin ko Gabon ne ya ji. Wai da ya tafi can, iya maudu'in da ya ɗauka ya musu magana, mutanen da akwai mushrikai a cikinsu, Inyas ya zo ya yaɗa barna a ƙasashen, amma ya tafi har ya je ya dawo, wai wa'azin da ya musu wai illan talauci, wai sharrin talauci. Mutane ba su san Allah ba, ana ce Inyas Allah ne a wannan yankin. Akwai mutumin da zai buɗe baki yana cewa ya Rasulullahi na tuba a cikinsu. Akwai wanda yake ganin annabi ne ma yake ba da lada idan an yi aiki. Akwai wanda yake da in yayi sadaka wai sai ya koma ya ce ya annabi ya karɓi wannan sadakan ya bashi ladansa. Amma ka tsallaka tun daga Najeriya kana malamin sunna, wallahi kun ci amanan addini, kun ci amanan addini wallahi. Kuma da ikon Allah, Allah zai yi maganin ku wallahi. Wallahi ku tuba tun kafin rana ya faɗi muku. Ka tsallaka mutane su biya maka kuɗin jirgi, su lura da hotel ɗinka, su kashe ma kuɗi, su ɗauki maƙudan kuɗi su baka. Ya je ƙasan ya dawo da kuɗi ya fi miliyan 10 abin da masu kuɗin ƙasan suka haɗa masa suka bashi. Amma wallahi har ya bar ƙasan iya abin da ya iya karantarwa shi ne wai illan talauci, wai illan talauci. Wallahi wannan abin ya mun zafi wallahi tallahi, ba ƙaramin zafi ya mun ba. Yawa. Har ina magana wani aboki ne yake cewa kai wallahi kana da dumi ne wani lokaci, har da abin da ba na bacin rai ba sai ga ranka na ɓaci. Nace wallahi ba haka ba ne ba, wallahi abin ya bata min rai ba ƙaramin bacin rai ba. Ga wajen aiki malam, a Uganda fa akwai mutanen da har bente suna sawa a yanzu haka. Akwai mutanen da suke sa bente. Wannan yankin Gabon da sauransu akwai mutanen da suna idra'in su musulmai ne, amma ba san wallahi al-islamul musaffa ba.